Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan ga labaran duniya.
Jama'a, Assalamu alaikum, ga labaran, mai karantawa Hauwa Sharif. A ranar Asabar ɗin nan ministan harkokin wajen Japan ya isa Kiev domin ya tattauna yadda batun hulɗar sojojin Koriya ta Arewa ke ƙara kamari tsakaninta da Rasha, da yadda ta shigar da dubban dakaru don kamawa Moscow a yaƙin da take yi a Ukraine. Ma'aikatar harkokin wajen Japan ta ce Takeshi Iwaya zai gana da takwaransa na Ukraine Andriy Sybiha domin ya jaddada ƙarfin goyon bayan Japan ga Ukraine kan mamayar da Rasha ta yi mata, ya kuma tattauna ƙarin takunkumai ga Moscow. Babban batu akan jadawalin shine muhimmiyar damuwar da Tokyo ke da ita kan yadda alaƙar soji ke karuwa tsakanin Koriya ta Arewa da Rasha. Kamar yadda Amurka ta bayyana, nazarin bayanan sirrin Koriya ta Arewa da na Ukraine ya nuna an aike da kimanin dakarun Koriya ta Arewa su 12,000 zuwa Rasha a matsayin wani ɓangare na wata babbar yarjejeniyar da aka kulla tsakanin ƙasashen biyu. Ko a makon jiya, jami'an Ukraine sun ce dakarun Ukraine da na Koriya ta Arewa sun fafata yayin da sojojin Ukraine suka harba makaman atilari kan dakarun Koriya ta Arewa akan iyakar Kursk da ke Rasha, inda Ukraine ta ƙaddamar da wani harin da ya shammaci Rasha a ranar 6 ga watan Agusta. A farkon jiya Asabar kamfanin gas na Gazprom da ke Rasha ya dakatar da sayar da gas ɗin ga ƙasar Austria, cewar kamfanin OMV mai mazauni a Vienna, bayan da OMV ɗin ya ce zai dakatar da biyan kuɗin gas ɗin sakamakon yarjejeniyar sasantawar da aka samar. Dakatar da samar da gas ɗin a hukumance ya zo ne tun da jijjifin jiya Asabar, bayan da shugaban Austria Karl Nehammer ya yi wani taron manema labarai cikin gaggawa a ranar Juma'a, inda ya jaddada ƙudurin ƙasarsa na cewa ta samar da wata hanyar saman makamashi domin amfani a lokacin hunturun bana. OMV ya ce zai daina biyan Gazprom kuɗin makamashin gas da aka kai Austria domin biyan kuɗin sasanci dala miliyan 242 da ya nasarar samu daga ma'aikatar ciniki da masana'antu ta duniya kan wani batun katse samar da makamashin gas ga Jamus. Cibiyar a Austria ta sana cikin wani saƙon imel cewa ba wani makamashin gas ɗin da ya shiga cibiyar tun daga ƙarfe 6 na safiyar Asabar. Jami'an Pakistan sun ruwaito cewa an kashe sojoji bakwai da masu tada kayar baya su shida a wani mummunan rikici a yankin kudu maso yamma na Balochistan mai fama da tsuguna tashi. Rikicin ya balle tun gabanin wayewar gari lokacin da 'yan tada kayar baya suka kai ma wurin zaman jami'an tsaro hari da ke Kalat, wani yanki mai manyan duwatsu da mutane ke zaune warwatsa a yankin, cewar wata sanarwa da dakarun Pakistan suka fitar a cikin dare. Sanarwar ta kara da cewa rikicin ya yi sanadiyar raunata wasu mutane huɗu da ke da hannu a ciki, duk da dai babu wani cikakken karin bayani da aka samu akan hakan. Jami'an tsaro a sassan yankin da dama sun ruwaito cewa akalla sojoji 18 sun samu rauni, inda aka kwantar da su a asibiti, aka ce wasu suna cikin halin rai kwakwai mutu kwakwai. Wata ƙungiyar fanɗararru da aka sanya da Baloch Liberation Army ta ɗauki alhakin kai mummunan harin. Firaministan Pakistan Shehbaz Sharif ya yi Allah wadai da harin ta'addancin cikin wata sanarwa, ya kuma karrama sojojin da suka yi shahada, cewar ofishinsa a Islamabad. Ana sauraron labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Ministan harkokin wajen Farisa, wato Iran, ya faɗa a jiya Asabar cikin wata tattaunawa da aka yi da shi cewa akwai damar tattaunawa kan batun makamin nukiliya da yammaci, duk da dai hakan bai wadatar ba. Furucin na Abbas Araghchi ya zo ne bayan da shugaban sa ido kan makamin nukiliya na Majalisar Ɗinkin Duniya Rafael Grossi ya ziyarci ƙasar Musuluncin domin tattaunawa da manyan jami'ai. Da yake ƙarin haske kan shirin mallakar makamin nukiliyan Iran a hirar da aka yi da shi ta kafa talabijin ɗin ƙasar, Araghchi ya ce har yanzu akwai damar tattaunawar diflomasiyya, duk da dai wannan damar bata wadatar ba domin kuwa ta yi kaɗan. Ana kallon ziyarar ta darakta janar na hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya a matsayin wata dama ɗaya tilo da ta rage ga tattaunawar diflomasiyya kafin zababben shugaban Amurka Donald Trump ya koma fadar White House a watan Janairu. A ranar Asabar ɗin nan aka kashe wasu mutane takwas, aka raunata wasu 17 a wani hari da aka kai da wuƙa a wata makaranta a gabashin China, inda 'yan sanda suka yi nasarar kama wani tsohon ɗalibin makarantar da laifin aika-aikar. Harin ya afku ne da yamma a makarantar koyon zane-zane da fasaha da ke birnin Yixing a yankin Guangzhou, cewar 'yan sandan Shixing cikin wata sanarwa da ta tabbatar da yawan waɗanda harin ya ritsa da su. 'Yan sandan sun ce wanda ake zargin mai shekaru 21 a duniya tsohon ɗalibi ne.
Ne a makarantar da ya kamata ya kammala karatunsa a bana, amma ya faɗi jarabawa. 'Yan sandan sun ce ya dawo makarantar ne domin huce haushi.
Labaran duniya kenan aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin jin shirin matasa a duniyar gizo.
Masu sauraro, sallama a gare ku tare da fatan ana cikin ƙoshin lafiya. Halima Abdulrauf ce ke muku lale marhaban cikin wani sabon shirin matasa a duniyar gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka jibanci mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo.
Maza da yan mata kan kuma yi casa har da matan gidan ba ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu duba yadda wata ƙungiya ta horas da wasu matasa 1,000 a fannoni uku da suka hada da girke-girken zamani, fasahar kwamfuta da tsarin noman zamani. Kungiyar dai ta zakulo matasan da suka ci gajiyar wannan horaswa ne ta hanyar yin amfani da kafofin sada zumunta wajen tallata shirin, inda suka sami ɗaruruwan matasa masu amfani da intanet da suka shiga cikin wannan tsarin, wanda aka yaye su bayan shafa tsawon watanni 3 da samun horaswa kan fannonin uku. Alƙalman ƙirdiga dai sun yi nuni da cewa a yanayin da ake ciki a yanzu a Najeriya, sama da matasa miliyan 2 na nan ba su da wani kwakwaran aikin yi da zai taimaka musu samun biyan bukatun yau da kullum, kuma wasu takwarorin su ke ƙara ƙaimi wajen wayar musu da kai su rungumi yin amfani da kafofin sada zumunta wajen samun kuɗaɗen shiga. Yanzu lokaci yayi da za mu sada ku da wasu matasa da suka ci gajiyar wannan shirin.
Sunana Zainab Mustapha. Gaskiya ba abin da zan ce sai dai godiya. Din gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba. Mutane da yawa haka a ce an kwaso ku training kyauta ba sisi. Sabida na duba yawancin makarantun culinary online, gaskiya ba ƙananun kuɗi suke wajen nan ba. Zaka je akwai masu 500,000, amma wannan kyauta ko sisi mu ba su ansa ba. Gaskiya ba ƙaramin ƙoƙari suka yi ba, sai dai godiya, Allah kawai ne zai iya biya su. Gaskiya tun farko ina da muradin girki sosai, shi yasa ma na ta dubawa online wani makaranta zan iya shiga in je in koya, har sai Allah ya kawo mu wannan dama on a platter of gold. Ba zan yi wasa da wannan daman ba, zan tabbatar da cewa na yi abin da ya kamata, zan fara nawa kitchen din insha Allah. Abin da zan iya cewa matasa shine da cewa ƙasar abubuwan sun fi ƙarfin mu, kar a fidda tsammani, kuma duk daman da muka samu yi ƙoƙarin cewa mun yi amfani da daman inda ya kamata, kuma mu sa hankali mu koya.
Sunana Muhammad Aminu. Daman ina so in koya kwamfuta saboda yanzu Nigeria ya zama abun digitality tare da ma ba tare da ilimin kwamfuta ba. Shi yasa na ce ina son yi kwamfuta. Na koya. Na wata yanzu tunda na samu dan ilimi na da nake buƙata, yanzu zan yi ƙoƙari in furthering more. In je su cafe in dinga koya, tunda yanzu na riga na koya basics din. So yanzu duk wanda ya tambaye ni abubuwan da na koya, na san me na koya. Matasa yan uwana, don Allah, tunda sun ce gashi za su zo 36 state in Nigeria, don Allah ku yi ƙoƙari idan an zo state ɗin ku, ku saya cewa a'a, kuɗin mota, a'a, mai yayi tsada, ba za ku iya kashe kuɗin ku ba da wayansu abubuwa. Don Allah ku yi ƙoƙari, saboda idan muka ci burin mu, kamar duka Nigeria ne muka taimaka.
Bayan ji ta bakin wasu matasan da suka ci gajiyar wannan shirin, bari mu koma ga Malama Aisha Sa'idu, kwararriya a fannin kasuwancin zamani, a game da yadda irin wannan shirin zai taimaka a yanayin matsin tattalin arziki da ake ciki.
Lallai zai taimaka ma youth, most especially yaran da suke tasowa yanzu, a fahimtar menene rayuwa take ciki da kuma yadda za su yi sai achieving financial abubuwan a rayuwa, kuma su zama on their own, dogarai da kai kenan. Tabbas sai sun dage wajen taimaka ma kansu. Rayuwa ita yanzu dole ne ka tashi ka nema na kanka. To ni shawarar da zan ba su wannan tafiya tasu, su dage su koya kuma su yi amfani da shi.
A wani ɓangare kuma, uwar ƙungiyar horas da matasan wato Niger Food Fiesta ta ce ana buƙatar irin wannan shirye-shirye kuma ya zo kan gaba ganin yanayin matsin rayuwa da ake ciki.
Sunana Raula Usman. Eh to, akan matsin rayuwa ne muka ɗauki wannan mataki kuma mu ba da namu gudunmawa. Aka ce ba za mu zauna dukan mu da mu zama ɗaya ba. So dole ne sai mun tashi mun yi abin da ya kamata. To shine muka taso da wannan salon mu samu mu koya ma mutane, saboda koyan dafa abinci yanzu abinci abin da kowa ke ci ne, kuma noma dole sai an yi shi ake samun abinci. Sannan kuma yanzu yadda yanayi ya zama komai na kwamfuta ne, so shi sa muka ɗauki wa'annan muhimman abubuwan guda uku so da ya zama sanadiyan samun wani mafita, saboda a samu a kore talauci da kuma halin yanayi na yau da gobe. Ba koya musu kawai ba ne wannan. Bayan an koya musu, muna son mu bi Diddigi muna tare da su, muna ganin abin da suka yi. So kin ga dole a in a way mu ma za mu kawo namu gudunmawa. Ba wai a'a an koya maka, kamar yanzu ka ba yaro ne kofi ya ce maka zai sha ruwa, in ka ba da kofi ba ruwa a cikin ga ai ba ai komai ba kenan. So dole ne yanzu ruwan ma mu ma sai mun zuba musu hanyoyin da za samu insha Allah.
To masu sauraro, kar ku sha'afa, shirin Matasa a Duniyar Gizo ke zuwa muku daga nan Murya Amurka. Yanzu lokaci yayi da za mu ji ta bakin jagorar ƙungiyar Niger Food Fiesta a game da abin da suka jawo ra'ayinsa ga samar da wannan shirin.
Sunana Muhammad Mustapha, ni ne jagoran wannan ƙungiya mai zaman kanta. To, na farko dai abubuwa da dama ne suka jawo ra'ayina. Abu na farko shine na ga yadda matasa da dama suke a nan Najeriya, da yawansu ba su da aikin yi, kuma akwai waɗanda ma suka yi karatu amma bayan sun gama karatu dai ba su da abin yi. Sai na duba, to a matsayina wanda nake da son matasa a zuciya, ni ma me zan iya yi domin in samu in taimaka daidai gwargwado na? Sai na kawo wannan tsari na NGO mai zaman kanta na horar da matasa ICT da kuma fannin noma, sai kuma culinary, wato mata kenan su koyi yadda ake dafa abinci. So wannan tsari uku dai shi muke yi a yanzu. Kuma kamar da yake gani yau gashi nan mun samu mutane 1,000 wanda sun gama fannin farko, kuma idan Allah ya yarda nan da kwanaki kaɗan za mu fara fanni na biyu wanda muke so mu horar da mutane 1,000 kuma kafin mu tafi jihohi daban-daban na Najeriya.
Na'am, kwanaki nawa ko makonni nawa kuka yi kuna horas da waɗannan matasa a waɗannan fannoni uku da kuka tsara?
Wata 3 kenan.
Shin akwai waɗanda suka ɗauki nauyin wannan horaswai?
A yanzu dai babu, shi yasa muke kira da gwamnati da kuma masu hannu da shuni da su zo su tallafa mana. Don wannan abin da muke yi za ga ga sunan matasa ne bakil suka cika wannan waje. So babu wanda ya ɗau nauyi a yanzu dai babu, amma mun san idan Allah ya yarda za mu samu nan gaba.
Ya kake ganin irin wannan horaswa da kuka sanya a gaba zai taimaka wa tattalin arzikin Najeriya kai tsaye, ganin irin matsin da ake ciki?
Zai taimaka domin waɗanda suka samu wannan horarwa yadda yake ganin su ai sun samu aikin yi kenan, kuma akwai waɗanda za su buɗe shaguna ko kuma za su dinga yi ko da a bakin gida ne suna saya suna saidawa, kamar wanda suka koyi yadda ake dafa abinci za su buɗe shago ne na yadda za su dinga dafa abinci suna saidawa. Kin ga ko da mutum ɗaya ko biyu suka ɗauka aiki ai an rage. Sannan kuma ICT, duk wanda ya samu irin wannan ilimi da muka horar da su zai iya buɗe internet cafe, wato inda ake abin yanan gizo gizo kenan. Kin ga ai zai iya ɗaukan matasa biyu, uku, huɗu. Kin ga ai nan ma mun tallafa mun rage. So kin ga ai dole ne zai taimaka wa tattalin ƙasa tunda matasa za su samu aikin yi. Ai abin da muke yi domin mu sama matasa aikin yi ne.
Shin akwai wani shirin yin bita ga matasa da suka samu wannan horaswa don ganin sun yi amfani da ilimin da suka samu?
Eh, akwai shirin da muke saboda bayan mun gama horar da su akwai database din da muka yi creating, rumbun bayanai wanda duk gaba ɗayansu suna cikin wannan rumbun bayanan nan, wanda yanzu kamar yadda muke kira da gwamnati da su zo su tallafa musu a dan ba su abin da za su fara kasuwanci bayan wannan horo. To wannan rumbun bayanan nan da shi za mu yi amfani mu dinga dubawa muna gani yaya suke yi, suna nan suna amfani da abin da muka koyar da su ko kuma suna fita daga hanya. To kin ga ai monitoring ɗinsu zai ba mu dama ganin yanda abubuwan ke gudana, mu ga tasirin abubuwan da muka koya musu ya yake tafiya.
To menene sakonka ga matasa a daidai wannan lokaci?
Sakona shine a matsayinka na matashi, mace ko namiji, Najeriya yanzu kowa sai ya tsaya, dole ne ka taimaki kanka. Idan ka samu damar shiga cikin wannan horo namu, to kada ka ɓata lokaci, tunda abin da muke yi ba wanda ya biya ko naira ɗaya. Horarwar da muke yi kyauta ne tun daga farko har ƙarshe. So duk wani matashi da yake a nan waje, ka nemi damar shiga wannan ƙungiya tamu, kai ma ka samu horo ɗaya a cikin waɗannan da muka bayyana domin ka taimaki kanka. Duk wani matashi yanzu ka taimaki kanka, kada ka tsaya ka ce kana nan kana jiran gwamnati ko kuma kana jiran wani mai hannu da shuni ya zo ya taimaka maka ko kana jiran wani dan uwanka ya zo ya taimaka maka. Ka tashi da kafafunka bi kai ma ka taimaki kanka. Kuma mu ga muna nan muna tallafawa muna horarwa. So irin wannan abin da muke yi, duk wani matashi ko ka yi karatu ko baka yi karatu ba, kana da damar shiga wannan ƙungiya tamu domin ka samu horarwa.
Ita ma sanata mai wakiltar birnin tarayya Abuja, Ireti Kingibe, ta bayyana cewa dole ne a haɗa ƙarfi wuri guda don samun mafita ga yanayin da ake ciki.
Duk wanda zai iya yayi ya zo mu sa hannu a yi ma jama'a. Matasa su ne kasa. Taimakon da suke buƙata sai sun zo su gaya mun cewa ki taya ni da wannan, ki taya ni da wancan. Shiru shiru bai maganin komai. Ina ji sai kowa sun tashi sun ihu cewa gaskiya inda komai suke ba mu yadda ba, sai an gyara. You all screamed it. I'm sorry if you all make it very loud. It's Not only roaming on the streets that is a protest. Sitting at home and screaming and saying every day we are not doing anything because of this is also a protest. They follow you house to house. There are lots of things you can do to show your discontent that does not include violence. Have you ever heard of civil disobedience?
Madalla, alƙalma daga hukumar ƙididdiga ta Najeriya wato NBS da ta cibiyar kula da tattalin arziki ta NESG.